Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙudura, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Abdallah ne ya fara tashi ganin Abba Umar ɗin ya yi hanyar fita, ita ma tashi ta yi ta bi sa a baya. Abdallah ya ce, "Inno, za mu tafi, sai mun dawo." Ta ce, "To, Allah ya kiyaye ya ba da sa'a." Ya amsa da amin, kana suka fita gaba ɗayansu. Suna tafe da Abdallah da Abba Umar suna taɓa hira, tun da yake cikin gidan bai taɓa yin hira ko wata doguwar magana da 'ya'yan Alhaji Baba ba. Amma ƙaunar baffan nasa daban take a zuciyarsa. Ji yake tamkar da mahaifinsa yake magana, shi ya sa yake jin wani irin nishaɗi da farin ciki mai yawa a zuciyarsa. Bintu ma dai tana cikin shauƙin ƙaunar mahaifin nata, ji take tamkar ta je ta rungume shi ta ce, "Abba na, ina son ka." A cikin wannan hali Daddy Habib ya same su, shi ma cikin biyayya suka gaida shi. Amsawa ya fuska cike da fara'a ya ce, "Kai kam Umar ka ci sa'ar 'ya'yan nan naka. Har rakiya suke maka, mu da muke tare da su kullum har yanzu sun kasa sakin jiki da mu kamar waɗanda za mu cinye su." Ya faɗi maganar cikin yanayin zolaya. Ɗan ƙasa da kai Abdallah ya yi bai ce komai ba, haka nan fuskarsa ba yabo ba fallasa. Abba Umar ya ce, "Ka san haɗuwar jini ya ka san haɗuwar jini," ya faɗa shi ma cikin zolayar yana miƙawa ɗan uwan nasa hannu don su daɗa gaisawa. Daga nan dai suka yi sallama ya wuce fat ɗin Hajiya Babba, Daddy Habib ma ya shiga falon Inno. Abdallah ya kalli Bintu lokacin da ya ga ta bi bayan mahaifin nata da kallo. Kamo hannunta ya cike da tausayi, suna ƙoƙarin shiga motar da Yaya tuni ya buɗe musu yana jira su shiga. Sai ga Dije da sauri har da ɗan hakinta, da gani dai ta yi gudu kafin ta cin masu. Tsayawa suka yi gaba ɗaya suna kallon ta sai da ta samu daidaituwar numfashinta. Kana suka gaisa da Abdallah. Bintu ma gaida ta ta yi, Dije ta ce, "Ko za ku bani minti 2, zan ɗan yi magana da Bintu." Abdallah ya saki hannun Bintu tare da cewa, "Babu damuwa." Motar ya shiga, ita kuma Bintu suka keɓe da Dije. Duban Bintu ta yi cikin nutsuwa ta ce, "Bintu, ko da hanyar da za ki bi don bin sahuna a yau?" Bintu ta ce, "Ban fahimta ba." Ɗan numfasawa Dije ta yi tare da ɗan duba hagu da damanta. Kana ta wa Bintun bayanin abin da take nufi da kuma manufarta na so ta bi bayan nata a yau. Sai a sannan Bintun ta fahimci Dije da manufarta. Cikin fargaba da sanyin jiki ta ce, "Anya ko Mama Dije babu matsala?" Dije ta ce, "Bintu, wai me yasa kwana biyu na ga gaba ɗaya baki da ƙwarin gwiwa ne? Me yake faruwa da ke? Ko duk maganar mu ta jiya ne ya sauya ki haka? Wato dai nasihuna ba su shiga kunnenki ba ko?" Bintu ta goge hawayen da suke ƙoƙarin zubo mata ta ce, "Mama Dije, ki yi haƙuri, zan yi duk abin da kika umarce ni. Amma zan fara gaya masa sai mu san shirin da za mu yi wajen bin naki. In ya so idan ta sanar da ke inda za ku haɗu sai ki sanar da ni ta hanyar kira ko text." Dije ta ce, "Insha Allahu Bintu, kuma insha Allahu mu ne da nasara, lokacinmu ya fara. Su sun gama nasu, mu kuma yanzu muka fara namu." Da haka suka rabu, tunda ta shiga motar ta yi jugum ta kasa gaya masa komai. Cikin taushin murya ya kira sunanta tare da zuba mata narkakkun idanunsa masu saka ta yin abu ko da bata so ba. Masu saka mata nutsuwa da saukar mata da kasala, hakan ne ya sa ta shiga sanar da shi maganar da suka yi da Dije. Ba tare da ya ce mata komai ba ya ɗauki waya ya kira tare da cewa, "Yauwa, ka zo min da mashin." Ya ce, "Ka zo min da mashin ɗin yanzun, ina buƙatar sa cikin gaggawa." Daga haka ya kashe wayar. Tafiya suka fara yi domin fita daga cikin estate ɗin. Tunda ya shiga ɓangaren Hajiya Babba bai samu wata cikakkiyar natsuwa ba, saboda hankalinsa ya rabu kashi-kashi. Ga tunani wanda ya yi masa yawa, ga kuma tunanin hoton Bintun da ta kasa ɓacewa daga fuskarsa da zuciyarsa. Ba tare da ya cika lokacin da ya kamata ya kai ba ya miƙe yana cewa, "Hajiya Babba, ni zan je na ɗan kwanta, ina so zan ɗan yi bacci." Hajiya bata takura masa da tambayarsa me ke damunsa ba don ta san tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Addu'a kawai ta bi shi da ita. Wayar Bintu ce ta ɗau haske alamar shigowar saƙo, tare suka kai hannunsu kan wayar ita da Abdallah. Wani irin musayar kallo suka tsaya yi ga hannayensu a haɗe kan waya. Bintu ce ta fara janye idanunta da hannunta, tana kuma jin wannan yanayin na shigarta. Ɗaukar wayar ya ya buɗe saƙon da ya shigo, sai ya ga daga Anty Nafisa ne saƙon. Ɗan satar kallonta ya sai ya ga gaba ɗaya hankalinta baya kansa.
Hakan ne ya sa ya buɗe saƙon tare da karantawa a hankali ba tare da Bintu ta ji ba. Bintu, na gamsu da shawararki, zan tambayi Umar damuwarsa. Ko zai gaya min, duk da cewa na aikata wani abu da daban ba tare da saninki ba. Ba don komai kuma na yi hakan ba sai don ina so in zunguro damuwarsa tare da bugar cikinsa a kan abin da nake tunani a game da shi. To bai shigo ba dai har yanzu, ina jiransa domin ganin ko aikina ya yi kyau. Ba lallai ba ne sai kin ji komai, amma dai na sa a kira shi a waya. Na sa an kira shi a waya an bugi cikinsa tare da zunguro damuwarsa. Yadda idan ya shigo na tambaye shi ba zai taɓa iya ɓoye min ba. A wannan karon dai na yi abin kirki, na yi abu da basirata, ba basirar Bintu ba. Daga haka ta saka alamar dariya, ɗagowa ya daga kallon wayar sai karaf ya tsinci fararen idanunta a kansa. Kawar da kansa ya yi tare da kashe wayar don bai ga amfanin wannan saƙon ba, kuma yana ganin kamar zai iya tada hankalin ruɗaɗɗiyar Bint ɗin tasa. Karɓar wayar ta yi daga hannunsa tana cewa, waye ya turo saƙo? Bai damu don ta karɓi wayar ba kasancewar ya riga ya goge saƙon. Haka ne ya sa ba ta ga komai ba sai dai kallon tuhuma da ta bi kyakkyawar fuskarsa da shi. Lumshe idanunsa ya yi tamkar bai san me take nufi ba. Ita kuma hakan ne ya ba ta damar ci gaba da ƙarewa fuskarsa kallo. Tare da kaifafa kallonta a kan ɗan zagayayyen gemunsa da yake matuƙar burge ta. A rayuwarta tana son wannan abu a fuskar Abdallah, shi ya sa take yawan satar kallonsa. Don sam ba ta gajiya da kallon fuskar tasa. Ji ta yi ya ce, kallon fa. Wani irin kunya ne ya rufe ta wanda ya sa ta yi saurin rufe kanta cikin hijabin ta, kuma shi ne dalilin da ya sa ba ta ɗago ba har suka je inda za su. A nan ɗin ma da ƙyar ta fita daga motar. Sai faman sinƙe kai take yi. Suna shiga zauren malam bayan an yi musu iso, ji ta yi kanta yana juyawa har tana ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri Abdallah ya taro ta jikinsa. Suka zauna cikin girmamawa Abdallah ya gaida malam. Daga nan ba su sake cewa komai ba baya ga tsirawa Bintu ido da malam ya yi yana nazarin al'amarinta. Can ya ja dogon numfashi kana ya ce, Abdallah, ka yi tunani mai kyau da ka kawo yarinyar nan saboda akwai al'amari mai girma wanda yake a lulluɓe tare da baiwarta. Dan sihiri ne ya yi tasiri a jikinta, amma da ba ka kawo ta da wuri ba abin zai iya girmama. Shiru ya yi na ɗan wani lokaci kana ya ci gaba da cewa, yarinyar nan sai da aka sha wahala kafin wannan sihirin ya yi tasiri a jikinta. Kuma damar da aka samu a kanta shi ya sa ba za a zauna ba. Ake kuma bin ta da abin. Amma dai har yanzu ba a yi nasara a kanta ba saboda jikinta ya ginu kuma tana cikin kariyar Ubangiji. Don haka yanzu ba za mu sha wahala a kanta ba. Wata ɓoyayyiyar ajiyar zuciya Abdallah ya sauke yana kallon fuskar Bintun da bacci ya awon gaba da ita. Tofi malam ya yi mata tare da addu'o'i, sai magungunan da ya haɗa mata da yanda za ta dinga amfani da su. Ya miƙa wa Abdallah tare da cewa, ga shi nan, insha Allahu kafin ka zo karɓar wasu ta samu lafiya. Allah Ubangiji ya daɗa kare mu daga sharrin maƙiya. Abdallah ya amsa da amin, kana ya miƙe ya ajiye wa malam sadaka. Ganin yawan kuɗin shi kuma ya ce ba zai karɓa ba saboda sadaka kawai yake buƙata. Ba don Abdallah ya so ba ya kwashe kuɗinsa kana suka yi sallama. Ya ɗauki Bintu kamar wata 'yar tsana ya nufi mota da ita. Yana saka ta cikin motar ta buɗe idanunta. Gyara zamanta ta yi tare da kawar da fuskarta can gefe. Suna fara tafiya wayar Bintun ta kuma yin alamar shigowar saƙo. Wannan karon ma shi ne ya ɗauka. Wannan karon saƙon Dije ne inda take sanar da su ta fito, ta kuma gaya musu inda Bintun za ta zo ta same su. Cikin sauri Abdallah ya ce da Yahaya, maza faka motar nan ka jira mu a nan. Za mu dawo. A kuma lokacin ne Samuel ya kawo masa adaidaita. Lokaci ɗaya na ga Abdallah ya sauya kama. Wasu kaya ya saka baƙaƙe tare da wata hular gashi, babu abin da zai sa ba za ka ce masa tsoho ba. Dan sak ya juye wata siffar daban. Bintu dai saboda tsabar mamaki sai tsayawa ta yi tana kallon sa baki buɗe. Ɗan ɗage mata gira ya yi lokacin da suka haɗa ido da ita. Tura baki ta yi tare da cewa, kai ka ɓoye kanka, ni kuma a ina za ka ɓoye ni? Ba ta ankara ba ta ji ta cikin jikinsa ya yi mata mayafi da rigar da ke jikin nasa. Cikin wata irin murya ya ce, a nan zan ɓoye ki Bint. Duk sanda kike buƙatar ɓuya ki zo, ni zan ɓoye ki. Na yi miki Na yi miki rumfa yanda babu wanda zai gan ki, balle ya cutar da ke. Wani irin rawa jikinta ya shiga yi saboda wani shauƙi da ya lulluɓe ta, wanda ita karan kanta bata san ko meye ba. Ta dai samu kanta da matuƙar jin daɗin kalaman ogan nata, wanda har sai da ta kuma cusa fuskarta tana shaƙar sassanyen ƙamshinsa mai canza mata tunani. Gaba ɗaya sun shiga cikin wani yanayi na matuƙar shauƙi. Amma su duk ba su san da hakan ba. Bintu tana ganin kamar yadda yake matuƙar tausaya mata ne ya sa take jin kanta a wannan yanayin. Yayin da shi kuma yake ɗaukar hakan a matsayin tausayi da kuma kasantuwarta ‘'yar uwarsa ta jini, wanda a yanzun ita kaɗai ke gare shi wadda zai kalla ya bugi ƙirji ya ce ga ‘yar uwarsa. Ƙarar da wayar Bintu ta yi ne ya dawo da su cikin hayyacinsu. Cikin sauri ta ƙwace kanta daga riƙon da ya mata tare da rarumar wayar tana karawa a kunnenta. Muryar Dije ta ji cikin faɗa-faɗa tana cewa, "Bintu, wai me kika tsaya yi ne? Ni fa har na kusa ƙarasawa wajen." Cikin rawar murya Bintu ta ce, "Ga mu nan mun taho." Karɓar wayar ya yi daga hannunta bayan ya kashe. Miƙa mata wata doguwar riga ya yi baƙa mai hula ya ce, "Maza saka kar mu ɓata lokaci." Karɓa ta yi ta zura kana suka fito. A lokacin ne a tunaninta Samuel ne zai tuƙa napep ɗin, amma sai ta ga saɓanin haka. Dan Abdallah wani mamakin ya kuma ba ta. Dan shi ne ya zauna a mazaunin direba. Ya kuma tada napep ɗin. Ganin ta tsaya ta ƙi shiga ya sa cewa, "Ba za ki shigo ba? Kin san dai ba jiran mu za su yi ba." Shiga ta yi kamar ba za Shiga ta yi ba tare da ta ce masa komai ba, sai dai zuciyarta cike take da mamakinsa da kuma tambayoyi. Cikin gwaninta da ƙwarewa yake jan napep ɗin har suka zo inda Dije ta kwatanta musu, sai dai daga can baya ta tsaya da napep ɗin. Juyowa ya yana duban Bintu cikin ba ta ƙwarin gwiwa ya ce, "Ga ta inda suke can. Na san ki kina da dabara, ba sai na miki bayanin yadda za ki ɓoye kanki ba." Jinjina kanta ta yi tana ƙoƙarin fita. Kama hannunta ya yi kana a hankali ya ce, "Bintu, ki kula kin ji? Ki yi addu'a, ni ma zan yi miki. Ba tsayawa za ki yi sauraron wani abu ba, kawai ƙare mata kallo za ki yi. Ko da Allah zai sa ki iya gane ta a duk yanayin da kika ganta." Fita ta yi da sauri ta nufi wajen da take da yaƙinin cewa su Dijen suna gurin. Guri ya samu ya ɓoye kansa, sai dai ji yake yi kamar ya bi bayanta, amma dai haka ya daure ya shiga binta da addu'o'i na kariya da neman nasara. Lokacin da ta zo dab da gurin sai ta shiga sanda da raɓewa ta yanda babu wanda zai iya ganin ta. Cikin ikon Allah ta samu nasarar zuwa inda suke. Waje ta samu mai matuƙar tsaro ta ɓoye kanta, amma sai da ta tabbatar da cewa za ta iya ganin su sosai ba tare da ta samu matsala ba. Zuba wa matar ido ta yi tana lura da duk wani motsinta da takunta, yayin da zuciyarta kuwa ji take tamkar za ta faso ƙirjinta ta fito saboda tsabar kiɗima. Har yanzu tsoro gano wannan mata yana tare da ita, sai dai ya yi sauƙi saboda samun ƙarfin gwiwa daga Abdallah. Matar ta tsira wa Dije idanunta cikin niƙaf tana daɗa karantar yanayinta. Can dai ta yi wani murmushi ta cikin niƙaf ɗinta, kana ta ce, "Anya Dije babu abin da kike shiryawa? Ni fa har yanzu ina kokwanto a kanki." Sai kuma ta yi shiru tare da ɗan yin taku biyu zuwa uku kana ta dakata. Cikin nutsuwa da taka tsantsan Dije ta ce, "Ranki ya daɗe, babu wani abu da nake shiryawa face abin da kika saka ni. Aikin da kika saka ni shi kawai nake yi." To Dije, idan haka ne ya labarin mutumin nan? Shin kun samo shi ne ko har yanzu ita ma ya gagare ta? Dije ta ce, "Ranki ya daɗe, muna kan hanya kuma insha Allahu mu ne da nasara. Mun kusa kawo ƙarshen komai. Ina tabbatar miki da cewa ba zan kuma bari mu haɗu ba, har sai na samo miki ko wane ne wannan mutumin." Dariya ta wadda ta shiga kunnen Bintu kana ta ce, "Yauwa Dije, yanzu ne hankalina ya kwanta da aikin da kike min. Kuma na samu tabbacin kina yin abin da ya dace, don haka ni kuma zan zuba ido na saurari ranar da za ki kira ni ki sanar da ni ko wane ne wannan shu'umin mutumin." Daga haka ta ci gaba da taku don barin wajen tana cewa, "Saboda yarda da na yi miki, yau ni zan fara barin wajen nan. Dije, na ba ki amanar rayuwata." Ba tare da ta saurari abin da Dije za ta ce ba ta yi hanzarin ƙarasa fita daga gurin, wanda har sai da ta taka ƙafar Bintu ba tare da hankalinta ya kai kanta ba. Rintse idanunta ta yi cikin raɗaɗin da ƙafarta take mata da kuma fargabar kar ta ganta. Ga kuma ruɗaninta Ga kuma ruɗanin da ta shiga na son tantance inda ta san mai wannan dariyar. Tabbas kamar ta so ta gane muryar matar duk da cewa ta rufe muryar, haka kuma takunta shi ma ya tsaya mata. Kai da duk yanayin jikin matar, tabbas ta san wannan mata kuma a cikin estate take rayuwa. Lallai Dije ta yi gaskiya kuma ta yi babbar dabara da ta kawo wannan shawara. Don kuwa tabbas idan ta ga matar nan za ta shaida ta a kowane yanayi, sai dai kuma ta ina za ta fara karaɗe estate don binciko ta. Wata zuciyar ta ce, ke Bintu, biyo ta bai zama abu mai wahala a gare ki ba. Sai duba ta a inda kike rayuwa, ko kin manta kina da jarumin maza kuma gwarzo a kusa da ke? Don haka babu abin da zai gagare ki a wannan karon kuma da nasara. A wannan karon ku ne da nasara. Da wannan tunanin ta fito daga maɓoyarta, wanda sai a lokacin ne Dije ta san Bintu ta zo. Fita suka yi bayan sun tabbatar da tafiyar matar. Daga ɓangaren Abdallah kuwa kaɗan ne ya rage zuciyar shi ba ta buga ba. Shi da ya ce wa Bintu kar ta zauna, me ya kai ta daɗewa a inda shu'umar matar kamar wannan take? Yana ƙoƙarin binta sai kuma ya ga fitowar matar cikin sauri. Ta tari a daidaita ta shiga suka bar gurin. Da sauri ya fito daga maɓoyarsa yana tunkarar wajen, sai kuma ya ga Bintun sun fito ita da Dije. Dije ta ce, ni bari in samu napep na wuce don ba zai yiwu mu tafi tare ba. Jinjina kansa ya yi tare da danƙo kuɗi cikin aljihun rigarsa ya miƙa mata. Karɓa ta yi tare da yin godiya, ganin Bintu na ɗingisawa ya sa shi ɗan duban ƙafar tata. Cikin alamun tambaya ya kalli ta, tuni hawaye suka fara zubar mata. Cikin shagwaɓar da take halittar ta ce ta ce, ba ita ce ta take min ƙafa ba. Kawar da kansa ya yi tare da cewa, to mu je gida a yi miki allurar tetanus tunda wajen ya yi jini. Kuma Allah ya sa ba ta gan ki ba, ya faɗa yana ƙara haɗe fuskarsa. Shiru ta yi ba ta ce masa komai ba, amma dai ta ƙudurta a ranta babu allurar da za ta tsaya yi mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.